Duk abin da kuka ga matasa suna yi a yanzu, to duk wani dattijo da ya wuce wannan shekarun yana fatar ina ma da zai zama irinku. Duk alherin da mutum ya taɓa yi yana samartaka, sai an kai lokacin da zai ga wannan abin da yin ya kasa wallahi. To ballantana wani alherin ma muke yi yanzu. Duk yawan alherinka idan ka tsufa sai ka ce ya laitani qaddamtu li hayati. Ya kai cona ina ma da na yi mai yawa wa rayuwata. To ballantana waɗanda ba su ma yi alherin ba. Haka kuma ya ce damar ka kafin ka rasa damar. Muna da damammaki, kowanmu akwai damar da Allah ya bashi. Wani Allah ya bashi dama ta dukiya, wani Allah ya bashi dama ta ilimi, wani Allah ya bashi dama ta lafiya da ƙarfi, wani Allah ya bashi dama ta iya magana, wani Allah ya bashi dama ta farin jini, wani Allah ya bashi dama ta nan, ta nan, ta nan. Babu wanda baya da wata dama tasa, babu kuma wanda bai rasa wata dama ba da aka ba wani. Kowa a cikin mun nan yana da wani abin da Allah ya bashi, ya kuma ba wani irin abin da shi kuma ba a bashi ba. To nakan kadai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aka ce ka yi amfani da shi ba damar wani ba. Ya ce faragaka, damar ka kai qabla shughulika, kafin ka rasa wannan damar. Bai ce ka yi amfani da damar wani ba. Ka dubi yadda addini yake da sauƙi. Da sai Allah ya ce ka je ka nemo damar wani ka yi amfani da ita. Duk yadda aka ce idan zan yi wa'azi da karantarwa in yi amfani da kalmomi na hikima da basira irin na Malam Ahmad Tijjani Guruntum, ba zan iya ba. Dama ce Allah ya bashi wanda ni bai bani ba. Amma Allah ba zai tambaye ni damar da ya bashi ba. Allah zai tambaye ni ne ni damar da ya bani na yi amfani da ita. Don haka kowa ya yi amfani da damar da Allah ya bashi, kar ya rinka duba damar wani. Kai ma akwai abin da Allah ya baka, yaya kai amfani da shi yanda zai amfane ka? Shine faragaka qabla shughuli. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullah bin Mas'ud ya ce ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Mutane da yawa an musu warwaso akan ni'ima guda biyu, shine as-sihhatu wal farag, da lafiya da samun dama. Muna da lafiya kuma mun samu dama. Duk wanda kaga ya zo nan yana jin wannan maganar a yanzu, to yana da lafiya ne yasa ya zo nan. Duk mara lafiya yanzu yana kwance bai ma samu zuwa nan ba. Don haka kai da kake da damar da kai ake yi. Wanda duk yake kwance a matsayin mara lafiya kuma sai aka kai masa yake ji, kai ma da sauran lafiya tun da ka ji har ka fahimta, ka yi amfani da wannan daman, saboda idan ma baka da asiha to kana da alfara. Kar ka bari lokaci ya ƙure maka. Lokaci ya ƙure wa waɗansu da yawa, kuma wannan mota ta rayuwa ba za ta tsaya ba, tana ci gaba da tafiya. Mutane da yawa wannan tafiya ta tafi ta bar su. Ita ce tafiya ta rayuwa zuwa ga inda za a je bayan an gama rayuwar. Dama babba da Allah ya baka a matsayinka na musulmi shine Allah ya baka imani, kuma Allah ya sa ka fahimci wane ne Allah, ka kuma fahimci akwai lahira. Ka zama cikin allazina yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wannan damar da Allah ya baka ya hana mutane da yawa. Ba kowa ne Allah ya bashi wannan damar ba. Yanzu wani Allah ya bashi dama kawai don ya maka hidima ne a duniya. Ya kera maka mota ka hau, ya kera maka babur ka hau, ya kera maka waya ka buga, ya kera maka riga ka sa, ya kera maka takalmi ka hau. Ana ta bugawa daga garuruwansu ana ka maka. Shi kuma wa ma lahu fil akhirati min khalaq, bai da rabon komi idan ya mutu. Wannan mutum an halicce shi ne kawai don ya maka hidima, amma ba a halicce shi don ya yi wa kansa hidima ba. Yana da amfani a duniya? Bai da amfanin komi. Kai Allah ya baka dama, sun wahala kai ka sa don ka yi imani. Me yasa ba za ka yi amfani da damar ka ka nema wa kanka lahira ba? Duk wanda Allah ya bashi damar da yake iya jin wa'azi ya gane, don Allah ya yi amfani da wa'azin. Yanzu kafiri Allah bai bashi wannan damar ba, ba ma zai saurari wa'azin ba, ballantana ya ji me ake cewa a ciki. Tunda Allah ya sa kana iya jin maganar da nake yin nan, don Allah kar ka bari ta wuce a banza baka ci moriyarta ba. Wani Allah bai bashi damar da zai ji ba ma balle ya amfana da ita.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu waɗannan shawarwari guda biyar waɗanda dukkan rayuwarmu suna ciki. Samartakarka da rayuwarka gaba ɗaya da ɗan daman da ka samu na lokaci da lafiyarka da kuma dukiyarka, komin ƙarancinta dai kana da wani abu. Kar ka bari lokacin da zai zo wanda ba za ka iya kashewa ba. Wani bawan Allah ya zo zai mutu, bai da lafiya, sai wani abokinsa ya ce masa, wane, kana da dukiya da yawa, ka mallaki kaza, ka mallaki kaza, nayi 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 da kai akan ka gina masallaci, ba ka yi masallaci ko ɗaya ba wane. Na ce ka gina makaranta, ba ka yi makaranta ko ɗaya ba wane. Wannan rashin lafiyar naka a sanya zai ƙare, ba ka gina masallaci mana wane. Ya ce sai na warke. Wallahi ya ce sai na warke. Abokinsa wanda suka riƙa harka tare shi ya zo yana gaya mu. Ya ce yayyayi da shi, ya ce ka bari mana in na ji sauƙi, wancan karon ba na yi rashin lafiya ba, ba na warke ba. Sai wannan mutum mala'ika ya zo ya ce ya zo su tafi. Kuma wallahi sun tafi, bai sake dawa ba har yau. Da ya tafi sai wannan mutum sai ya tara 'ya'yansa, sai ya ce yanzu an yi lissafin dukiyar da babanku ya bari, akwai kuɗaɗe cash da wanda suke banki, da waɗanda yake ya ba da jari, da waɗanda ya kaza ya yi kaza. Waɗannan kuɗi yanzu sun kai wajen miliyan 60, banda gidajen mai, banda motoci, banda gidajen haya, banda filaye, banda sauran kadarori. Sai ce a cikin miliyan 60 ɗin nan, ku dai 'ya'yan nan su nawa ne, da maza da mata, ba wasu masu gado sai waɗannan, kawai su ne za su raba, sai uwarsu guda ɗaya. Sai ce ku taimaki baban, na yi na yi da babanku ya gina masallaci bai gina ba. Yanzu a nan unguwar su wane sun fara ginin masallaci, an kai linta, an zo sauran rufi ne, ba su da kuɗin rufewa. Rufe mana ku ƙarasa. Wannan kuɗin kwata-kwata mai yiwa ba zai wuce naira miliyan 5 ba. Ware miliyan 5 ɗin sai a raba muku miliyan 55. Wallahi tallahi babban su ya sauri ya ce kai, gaskiya ba za a yi gaskiya da sakel fa. Ya ce baba fa bai niyan masallaci ba ba. Da baba ya yi niyya da ya yi makansa, a raba mana kuɗin mu kawai, wanda yake son masallaci ya makansa. Wallahi abin da ya ce kenan, sauran yaran suka ce gaskiya ne. Shine ya zo ya ce mu wai dan Allah in zo in yi ma yaran wa'azi. Na ce ranka ya daɗe, ba zan samu dama ba. Yanzu wani wa'azi za ka yi ma waɗannan? Laifin waye? Laifinsu ne? Inda ubansu ya yi amfani da damarsa da ya yi masallaci, kuma da sun gane masallaci yana da amfani, ba sai ka gaya musu ba. Shi yasa ba a yi wa Allah wayo. Wallahi ba su yi wannan, ba su rufe masallacin nan ba, suka raba kuɗinsu. Shi kuma ba zai samu komi ba daga cikin kuɗin da shi ya tara ya wahala. Yanzu yaran za su raba su more abinsu. Ka ci moriyar arzikinka tun kafin ka zo ka rasa ta. Allah Ubangiji ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu gane gaskiya mu yi aiki da ita tun lokaci bai ƙure mana ba. Wanda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah ya yafe mana. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.